Majalisar APEC ta Jam'iyyun Najeriya ta yi kira ga gwamnatin tarayya ta hanzarta magance maganar ƙarancin albashi domin ma'aikatan su samu sa'ida wajen shawo kan sha'anin rayuwarsu. Shugaban APEC na jihar Legas shi ne ya bayyana hakan a lokacin da yake zantawa da manema labarai a garin na Legas a ranar 30 ga watan Yunin da ya gabata. Masu ruwa da tsaki na Majalisar Ƙasashe Masu Arzikin Fitar da Man Fetur ta Duniya, wato OPEC a Turance, sun sake zaɓen ɗan Najeriya Muhammad Sunusi Barkindo a matsayin babban sakataren ƙungiyar a karo na biyu. A jiya ne 1 ga watan Yuli aka gabatar da zaɓen, inda Barkindo ya sake ɗarewa kan kujerar sakataren karo na biyu a sakatariyar wannan ƙungiya ta OPEC da aka gabatar a ofishinta da ke Vienna. Wata babbar kotu da ke garin Abuja ta bayar da umarnin kamo mata shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa, wato Amaju Pinnick, inda take zarginsa da laƙume kuɗi masu yawa wanda suka kai dalar Amurka miliyan 8.4 a lokacin gabatar da wasan cin kofin ƙwallon ƙafa a ƙasar Brazil a shekara ta 2014. Alƙalin kotun, mai shari'a Ijeoma Ojukwu, ta ce yanke wannan hukunci ya biyo baya ne don ƙin bin umarnin kotu da shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafan ya yi, inda kotu ta umarci da a kamo shi. Bayan da aka dakatar da sauraron ƙarar ranar 7 ga watan Yuni ta tsohon Firaministan tsohon shugaban ƙasar Benin Lionel Zinsou, zai ban kotun garin Cotonou a ranar 19 ga watan Yuli, inda ake zarginsa da yin awon gaba da kuɗaɗe masu ɗimbin yawa na zaɓen shugaban ƙasar shekara ta 2016. Masana'antun samar da katako a ƙasar Gabon sun bunƙasa daga shekara ta 2009 bayan zaɓen shugaban ƙasa Ali Bongo kan shugabancin ƙasar. Wakilan masana'antun sun bayyana cewa katako da ake samarwa a ƙasar ta Gabon misali ne mai kyau da zai kawo ci gaba a ƙasar a shekara ta 2025. Gwamnatin ta ce katakon da ake samarwa a ƙasar shine abu na biyu bayan man fetur wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasar ta Gabon. Mataimakin shugaban ƙasar Ghana Dr. Mahamudu Bawumia ya buɗe taron da ƙungiyar Musulunci ta Duniya ta shirya reshen ƙasar Ghana tare da shugaban ƙungiyar, wato Sheikh bin Abdul Hakim Al-Isa. Dr. Bawumia ya jaddada cewa taron yana da matuƙar mahimmanci kuma ya nuna farin cikinsa, inda yake cewa taron ya tattauna akan abubuwa masu mahimmanci wanda suka shafi zaman lafiya da daidaituwa a ƙasar ta Ghana. Jakadan Isra'ila a Liberia, Ghana Saliyo ya bayyana damuwarsa game da yadda tsaro ya lalace a ƙasar ta Liberia da sauran ƙasashe na yammacin Afirka da yadda za a iya magance ta'addanci. Ambasadan Shani Cooper Zubida ya bayyana haka ne a taron da aka gabatar a Singapore kan inganta dangantakar diflomasiyya tsakanin Isra'ila da Liberia. 'Yan ƙasar Murtaniya sun yi kira ga shugaban ƙasar Mohamed Ould Sheikh Ahmed Ould El Ghazouani da ya ware shekara ɗaya don ƙarin samar da canje-canje da tsare-tsare a ƙasar. Sun ce ƙasar ta Murtaniya tana buƙatar dawo da cibiyoyi da kuma wasu kwamitoci da suka raunata sakamakon dangantaka tsakanin ƙungiyoyin da kuma haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen yammacin sauran Afirka. Kamfanin dillancin labaran Gambia GPU ya ƙaddamar da aikin dala miliyan 19.5 don inganta zaman lafiyan 'yan jarida ta ƙasar ta Gambia.
wanda zai ci gaba tsawon shekaru 2 da watanni 6. Sakataren Tarayya Sa'iko Jemme ya ce aikin yana nufin inganta rayuwa da lafiyar 'yan jarida a kafafen yaɗa labarai da kuma ƙungiyoyi na watsa labarai na gwamnati da masu zaman kansu. Gwamnatin ƙasar Kamaru ta sanya hannu kan wata yarjejeniya tsakanin Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya kan dawo da 'yan gudun hijira na Afirka ta Tsakiyan a ƙasar Kamaru. Sannan wannan yarjejeniya ta biyo baya ne bayan taron da aka gabatar na ma'aikatar tsaro ta cikin gida a ranar Asabar da ta gabata. Sun rattaba hannu wajen dawo da 'yan gudun hijiran da ke zaune a ƙasar ta Kamaru a cikin aminci da kuma cikin mutunci. An ƙaddamar da kafa kwamitin ne don daidaita tsakanin gwamnatin riƙo da sojojin ƙasar Sudan da kuma fararen hula da ƙungiyar da ke rajin neman 'yanci da canji. Shugaban kwamitin, Farfesa Abdulrahim At-Tayyib, ya ce akwai wasu daga cikin mutane masu amfani da wannan dama don rusa dukkanin abubuwan da ƙasar Sudan ta mallaka bayan rabuwarta da Sudan ta Kudu. Sannan ya ce wannan lamari ne da ya jawo wasu mutane masu tunani don kawo ƙarshen tashe-tashen hankula da kuma kawo Sudan mafita da ta dace da ita. Ofishin dillancin labarai na ƙasar Sudan wato Suna da Gidauniyar Nasir ta dillancin labaran ƙasar Chadi sun rattaba hannu kan yarjejeniyar haɗin kai don aikin labarai tsakanin ƙasashen guda biyu, da kuma hadafin samar da labaran Afirka daga cibiyoyin labarai na ƙasashen na Afirka. Shugaban ofishin dillancin labarai na ƙasar Sudan, Abdallah Jadallah Ahmad Namir, da kuma shugaban gidauniyar Nasir ta ƙasar Chadi su ne suka jagoranci wannan rattaba hannu a babban birnin Khartoum na ƙasar Sudan. A jiya ne ofishin jakadancin Libya a ƙasar Tunusiya ya ƙaryata jita-jitan da ke yawo a wasu kafafen yaɗa labarai da ke nuni da cewa ƙasar Tunusiya ta yanke shawarar hana izinin shiga ƙasar ga wasu daga cikin 'yan ƙasar Libya waɗanda shekarunsu ya kai shekara 35. Mai magana da yawun ofishin jakadancin na Libya ya ƙara da cewa wannan magana ce wacce babu ko ƙamshin gaskiya a cikinta. Hukumar ƙasar Tunusiya ba ta taɓa yin irin wannan dokar ba ko makamanciyarta. Sannan ya nuna kyakkyawar alaƙa da ke tsakanin ƙasar ta Tunusiya da kuma ƙasar Libya. Da asubahin yau ne dai sojojin gurguzu na Sahayoniya suka kai sumame yankin Ramallah, daga bisani suka yi awon gaba da ɗalibai guda bakwai na jami'ar Birzeit da ke garin Bairan, wanda majiyar Falasɗinawa take cewa sojojin sun kai sumame ne a daidai lokacin da ɗalibai suke dawowa daga masallaci bayan sallar asuba. Daga bisani suka yi awon gaba da ɗalibai guda biyu, Amru Adnan da Izuddin Hasnu. Daga nan suka ƙarasa gurin kwanan ɗaliban suka yi awon gaba da ɗalibai guda biyar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ghana wato Black Stars ta nemi nasara a kan takwararta ta ƙungiyar ƙwallon ƙafar ƙasar Guinea Bissau a wasan da za ta gabatar a ƙasar Misira, inda za ta kara da ita a yammacin yau ɗin nan da misalin ƙarfe 5 daidai.